Fa a taface da zafi zafin ta, ƙasar America ta roƙi ƙasar China da ta zo ta taya ta bawa ƙasar Iran haƙuri fa kada su rufe Strait of Hormuz. A mu shiga bayanin ba nuna muku Strait of Hormuz. Nan wajen shine Strait of Hormuz, kuma kamar gate ne da wanda ta shi ake shiga da fita da kayayyaki zuwa ƙasashen Laraba, ciki har da su Saudi Arabia, Kuwait, gashi nan UAE, Dubai, Oman da sauransu. A yana ta saman kuma gaba ɗayan kun kula ƙasar Iran ce tun daga farko har ƙarshen shi. To shine fa shugaban ƙasar Iran fa suka ce fa za su toshe wannan Strait of Hormuz ɗin fa ɗazu ɗazun nan. To me amfanin Strait of Hormuz ɗin nan, kuma me yasa hankalin ƙasar America ta shirta an ce za a rufe wannan Strait of Hormuz ɗin? Na farko, kashi 20 zuwa kashi 30 na man da ake amfani da shi a duk duniya fa ta nan hanya ake wucewa da shi. Tun da kuka an ce kashi 30 na man duk duniya ta nan yake fitowa fa, kun san cewa zai shafi ƙasar America, ƙasar Europe, Turai baki ɗaya, da kuma ƙasashen da ba su da arzikin man fetur, banda Najeriya tun da muna da arzikin man fetur ɗinmu. Da kuma bugu da ƙari, ba iyaka mai ake shiga da fice ta wannan wajen ba, ana shigar da kayayyaki da yawa ta wajen kuma ana fitar da kayayyaki da yawa ta wajen. Kai tsaye aka rufe shi zai affecting kasuwanci, zai saka abubuwa su ƙara tsada a duniya baki ɗaya. Takaice muku da shugabannin ƙasar Iran fa su riga da sun yi meeting, sun shawarar cewa fa za su rufe wannan Strait of Hormuz ɗin. Wanda hakan ne sa ƙasar America ta sa ƙasar China ta roƙe su da fa su buɗe wannan waje. Domin ƙasar China ma tana amfanuwa da wannan Strait of Hormuz ɗin wajen kasuwanci, shige da fice. Matsalar shine idan ƙasar Iran ta rufe shi fa, ƙasashe irin su Iran, Dubai da Kuwait da Qatar duka za su zai affecting ɗin su kai tsaye. Wanda ba iyaka Iran abin zai shafa ba kawai. Amma dai sun yi shawara su rufe dai, ba ruwan su. To kamar da aka saba dai, kada ku nisa da wayanku, Alhaji Abis ɗin kun zai kawo muku ingantattu sayyahin labarai da zafi zafin su a tafashe. Ana sa mu dace.